So kira na ga al'umma shine, abu na farko, mu riƙe addini da kyau. Wallahi Malam Umar, kaga addini?
Na shekara.
Ba abin da za ka yi ka taimaki kanka duniya da lahira kamar addini.
Allahu akbar.
Abu na biyu a rayuwarka ta duniya da jama'a, ka zama mai gaskiya da riƙon amana.
Allahu akbar.
Ka kula da addinin ka. Duk wanda za ka yi hulɗa da shi, ka gina hulɗarka da alaƙarka da shi akan gaskiya, ka gina hulɗarka da alaƙarka da shi akan amana. So wannan kuma duk abin da zai biyo baya alkhairi ne insha Allah.
Allah ya saka da
Saboda haka al'ummar mu yanzu, in duk abubuwan da suke faruwa, ka dubi maganan addini, so ka dubi maganan mu'amalar mu. Yanzu duk abubuwan da suka rikita kasan rashin amana ne. So yawa, shi wannan in shugaba ne bayi da amana akan mutanensa, makwabci bayi da aminci akan makwabcinsa, wani da shi za a haɗa baki a ɗauki ɗan makwabcinsa, wani shine zai bibiyi 'yar makwabcinsa. Dukkan fitintununmu ai mu ne muke kayanmu a tsakaninmu. So kaga idan muna da gaskiya da amana, duk za mu magance waɗannan matsaloli.
Gaske.
Allah ya sa mu dace.
Amin. So Sheikh, muna godiya ƙwarai.
Madalla. Allah ya muku
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. To.